A ƙungiyar Barcelona za a ga sabon salo na 'yan wasan farko a wasan da za su kara da ƙungiyar Valladolid a daren yau. Kawai mutum ɗaya ko biyu ne daga waɗanda aka saba fara wasa da su kullum za su fara wasan. Ɗan wasa Pedri dai zai fara wasan, amma 'yan wasan gaba guda uku na ƙungiyar Barcelona waɗanda aka saba fara wasa da su ba za su fara ba. Ɗan wasa Balde da ɗan wasa Robert Lewandowski ana fatan za su warke kafin karawar da za su yi da ƙungiyar Inter Milan karawa ta biyu a gasar Champions League. Fabrizio Romano ya ce ɗan wasa Kylian Mbappe ya warke gaba ɗaya kuma raunin da ya ji ba ta shafar sa ko kaɗan, in ji rahoton Marca. Tsohon kocin ƙungiyar Liverpool wato Jurgen Klopp yana da masu yaba masa ƙungiyar Real Madrid, amma babu wani abu tabbatacce. Ƙungiyar Real Madrid na ganin Xabi Alonso a matsayin mutumin da ya fi dacewa da aikin, in ji Madrid Extra. Xabi Alonso yana da amincewa da ƙwarewar ɗan wasa Arda Güler sosai, yana da amincewa da ƙwarewarsa sosai. Ya maso ya ɗauki ɗan wasan zuwa ƙungiyar Bayer Leverkusen a bara kenan. Ana sa ran ɗan wasan zai taka babbar rawa tare da Xabi Alonso a ƙungiyar Real Madrid, in ji Diario AS. Ɗan wasa Theo Hernandez ya cika yawancin buƙatun da ƙungiyar Real Madrid take buƙata, yawancin sharuɗan da suke buƙata game da ɗan wasa, kuma yana cikin jerin sunayen da ake la'akari da su. Rahotanni daga kusa da ɗan wasa Jonathan Tah na nuni da cewa idan Xabi Alonso ya zama kocin ƙungiyar Real Madrid, ɗan wasan na iya barin ƙungiyar Bayer Leverkusen ya bi Xabi Alonso zuwa ƙungiyar Real Madrid, in ji Madrid Extra. Ɗan wasa Kevin De Bruyne ya zama ɗan wasan farko tun bayan ɗan wasa Lionel Messi da ya samu cikakkun gudunmuwar ƙwallaye 250 a ƙarƙashin koci Pep Guardiola. Xabi Alonso ya so ɗaukar ɗan wasa Arda Güler zuwa ƙungiyar Bayer Leverkusen a bara kenan. Kocin yana matuƙar son ɗan wasan, in ji rahoton AS. Ana sa ran ɗan wasan zai taka muhimmiyar rawa a ƙarƙashin koci Xabi Alonso a ƙungiyar Real Madrid, in ji Fabrizio Romano. Ƙungiyar Al Hilal ta sallami kocinta wato coach Jorge Jesus, in ji Fabrizio Romano. Domin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya samu damar buga gasar Club World Cup tare da ƙungiyar Real Madrid, zai kasance tilas ya sadaukar da albashinsa na wata guda, in ji rahoton AS. Ɗan wasa Jude Bellingham yana jin ciwo a cinyarsa kuma bai kammala atisaye ba jiya, in ji rahoton Relevo. Ƙungiyar Paris FC za su koma filin wasa na Stade Jean Bouin daga farkon kakar wasa ta 2025-2026 bayan samun ɗaukaka zuwa gasar Ligue 1, kuma kun ga yadda za su kasance kusa da filin ƙungiyar PSG na Parc des Princes. Ƙungiyar Al Hilal sun ƙara tsohon kocin ƙungiyar Barcelona wato coach Xavi a jerin masu iya maye gurbin Jorge Jesus a matsayin sabon koci, in ji Sky. Ɗan wasa Ansu Fati na iya fara wasan yau wa ƙungiyar Barcelona sabida shirin Hansi Flick na yin sauye-sauye, in ji rahoton AS. Xavi, tsohon kocin ƙungiyar Barcelona, shine babban ɗan takara da zai iya maye gurbin Ange Postecoglou a ƙungiyar Tottenham idan ya bar ƙungiyar a ƙarshen kakar nan, in ji rahoton Transfer News Live. Xabi Alonso yana shirin ɗauko ɗan wasa Jonathan Tah zuwa ƙungiyar Real Madrid idan ya zama kocin ƙungiyar, in ji Barca Universal. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid wato ɗan wasa Alvaro Arbeloa na daga cikin 'yan takara da za su iya maye gurbin Xabi Alonso a ƙungiyar Bayer Leverkusen, in ji Madrid Extra. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya warke gaba ɗaya kuma yanzu yana cikin ƙoshin lafiya 100%. Ƙungiyar Real Madrid za ta biya ƙungiyar Fenerbahce kuɗin ƙari euro miliyan 4 bayan da ɗan wasa Arda Güler ya buga wasan sana 50 a ƙungiyar. Bugu da ƙari, ƙungiyar Fenerbahce tana da zaɓin buga wasan sada zumunci da ƙungiyar Real Madrid a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar. Ƙungiyar Liverpool na shirin amincewa da buƙatar ƙungiyar Real Madrid don ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya koma da wuri domin samun buga gasar Club World Cup, amma da sharaɗi. Dole ɗan wasan ya haƙura da albashinsa na watan ƙarshe, sannan ƙungiyar Real Madrid za ta biya kuɗi wadda ba zai wuce euro miliyan 1 ba.